Wallahi ina kwance da na ga wannan labarin, ban san lokacin da na zabura na tashi ba. Wai jama'a, kuna labarin cewa bayan jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta harbo jiya F-35, to yanzu nan da safen nan Jamhuriyar Musulunci ta harbo B2 bomber. B2 bomber, wannan mai ɗaukan bunker buster, bunker buster ɗin nan fa. B2 bomber Jamhuriyar Musulunci ta harbo shi. Kuma a cikin harbo shi da ta yi, matuƙa jirgin sun samu sun yi escape, sun hau rigar iska su 12, Jamhuriyar Musulunci kuma ta kama su. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa to fa yanzu azumi ya wuce. Akwai makaman da muka ɓoye muku shi, ba ma so mu yi saboda da watan azumi. Akwai makaman da ba ma so mu harba su saboda watan azumi. Suka ce to fa yanzu watan azumi ya riga ya wuce. Za mu ɗauko makamanmu da za mu yi amfani da ku ta yadda za mu nuna muku cewa ku ba ku isa ba. Dama a labari na ɗazu na ce muku daga yau sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ko B2 bomber bai isa ya bi ba. To fa yanzu gashi na harbo shi. Jiya an sauke F-35 sama da uku, yau kuma ga B2 bomber wanda shine ƙura a daka na ƙasar America. Shine garkuwar ƙasar America, shine wanda ƙasar America take ji kuma take so kuma take ganin cewa duk duniya ba mai ƙarfin shi. To yau da safen nan an harbo shi ya faɗo, kuma ta riga ta kama matukan jirgin guda 12. Wannan wani abun farin ciki ne da kuma wani abun alkhairi da Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi, kuma take tabbatar musu da cewa to fa yanzu azumi ya wuce, za ku ga sabbin makamai. Akwai makaman da muka ajiye shi domin mi ba ma so mu yi amfani da shi saboda muna cikin watan Ramadan ne. Ya ce to yanzu mun riga azumi ya riga ya wuce, za ku ga abin da ba ku taɓa gani ba, za ku ga canjin da ba ku taɓa gani ba, kuma za ku san wace ce ƙasar Iran. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a Wato jama'a, yau dai gamayyar munafukan musulmai sun yi taro, kuma sannan sun yi babban taro. Munafukan musulmai sun yi taro akan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, sun sha jabanarsu da kuma gahawarsu, sannan kuma sun yi surutan banza sun tafi don iya abin da za su yi kenan, babu abin da za su iya yi. Saboda kuma a cikin taron su sun fitar da cewa za su mai da martani akan mummunan harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai musu a jiya da daddare, da kuma yau ɗin nan suna ma cikin taron ma an sake kai musu wani harin, kuma ba a ma dakata ba, kuma ana ci gaba da kai musu. To abin da ke so ku gane a nan shine, jama'a su gane a nan shine, ai abun kunya ne ku yanzu a yanda duniya take kallon ku, ko kuma a yanda kuke, abun kunya ne ma ku ce za ku tunkari Jamhuriyar Musulunci ko kuma ku kai mata hare-hare. Ai ta riga ta dame ku, ta shanye ai. Ai ba ta ku take ba ai. Ai da ku ɗin da babu ku ɗin duk babu, duk ɗaya ne a gurinta. Babu wani abin da za ku iya, ba wai ku ba, iyayen gidanku wayanda kuka dogara don su, kuka ɗauki dukiyoyinku, kuka ci amanar addinin Musulunci, kuka ɗauki ƙauna, kuna ganin cewa su ne allolinku kuma su za su kare ku. Yau a gaban idonku ake ragurgu da su ba tare da sun ɗauki matakin kuma ku me za ku yi? Ku ai ta wuce da sanin ku ai, ba ta ma tunanin ku ai. Za mu haɗa sojoji, za mu bi ta ƙasa. Wallahi al'azim sa'a kuka yi daga lokacin da kuka ce kun gayyata, kun aika goron gayyatar yaƙarta, ko kuma za ku yi amfani ku tura sojoji, ko kuma ku haɗu da ƙasar Amerika ɗin ku yaƙe ta, wallahi za ku yi ta rayuwarku ne. Saboda yanda dai kuke gani ana bambama ƙasar Yahudu, wanda a labarin da yake zuwa mana a yanzu daga kan Netanyahu har mataimakin shi, kowaye in dai babba ne a ƙasar Yahudu, to ba shi ba ne. Fuska aka sa masa, fuska aka sa masa da sunan shi ne. Amma dukkan su an riga an gama da su, wanda kuma barantana ku, ita kanta American ɗin a yanzu neman yadda za ta yi ta zame ta ɓamɓare take yi. Sai yanzu ne ku za ku taso ku ce ai bai kamata ba, ai an karya doka, ai ba da ku ake yi ba. Sai da ta aka zauna da ku, ta zauna da ku sau ɗaya, ta zauna ta fi shekara 2 tana bin ku akan kar ku yadda ku zame kanku, kar a haɗa kai da ku, kar a zalunce ku, kar a haɗa kai da ku wajen yaƙarta. Babu irin bin ku da bata yi ba. Duk taron da kuke yi sai ta je ta zauna da ku. A'a, mu ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ai amfani da base mu ba, ba za mu yadda mu ba da sojojinmu ba, ba za mu yadda mu ba da guraren mu ba duka. Amma da faɗan farko da ya tashi da kan ƙasashen ku aka fara kai mata hari. To kuna ganin yanzu akwai lokacin da za ta tunkare ku har ta yadda da ku? Ai yanzu ba ta ku take ba ai. Ai yanzu da ku ɗin da babu ɗin duk ɗaya ne a wajenta. Yadda ta ga dama, inda take so ta shiga haka za ta shiga cikin ƙasashen ku, ta kai muku, ta kai mugayen ɓanna, kuma babu yadda kuka iya. Saboda waɗanda kuka ɗauka allolinku, kuke musu sujada, kuke ba su kuɗi, su kansu ba su kare kansu ba, barantana ma ku kuma 'ya'yan tsako. Ai iya wannan gahawar da iya wannan shayin da kuka sa shine kaɗai, da wannan zaman da kuka yi, da wannan tattara mutane, da wannan dogon turancin da kuka yi, shine kaɗai iya abin da za ku iya. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ta fi ƙarfin ku.
Ta fi ƙarfin ku wallahi, ba ta ku take ba. Yau tun da har ta yi fito na fito, shi kanshi Trump a yanzu, baban naku, Allah naku, shi kanshi neman yadda zai ya zame yake yi, barantana kuma ƙasar Yahudu. Kuma daman ta ɗau alƙawari, muna bin ku saboda addinin mu ɗaya, muna bin ku saboda addinin mu ɗaya, muna yi muku nuni, muna kiran ku. A lokacin gani kuke yi ku kun kai. Saboda me? Saboda kuna da American, kuna da ƙasar mamaya. American ita ce world power ta duniya, American za ta kare ku. Yau ga American ɗin bata je ko ina ba, bata je ko ina ba, ana ragargazar ta. Sai yanzu ne za ku taso ku ce wai za ku haɗa kai, wai za ku haɗa sojoji, wai ku je a yaƙe ta, ku je a yaƙe ta. Sai yanzu ne za ku yi wannan tunanin za a yaƙe ta a yanzu? Ami ai wallahi tamkar kun sa kanku cikin, daga lokacin da kuka tura goron gayyata wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, to daga wannan lokacin ku fara ƙirga kwanakin kwananku, idan ba kwanakin ku ya zo ƙarshe ba. Missile ɗin Iran da yana nan sama da shekara 30 take yin shi, take ajiye shi, har yanzu a cikin kaso 100, kaso 1 bata gama da shi ba, bata ɗauko ba. A cikin kaso 100, sama da shekara 30 zuwa 40 take nika shi niki niki take ajiyewa saboda irin wannan ranar. To yanzu an je jan layi ne. Kana yi min zan ma, kana yi min zan ma, irin yaren da suke ji, to irin su ita ma take yi musu, kuma ba ta taku. Kuma ku ci gaba da haɗa kai, kuma za ku ga abin da ya fi wannan, za ku ga abin da ya fi wannan. Ai yanzu da ku da fankon ashana ba ku da bambanci, ba ku da bambanci, sai yanda aka yi da ku. Kar ku manta ita kaɗai ce ba, ƙasa tara ta kai ajiya, kuma kowanne ƙasashen nan suna da ƙarfin soja, suna da makamai, suna da komai. Amma a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci jirgi biyu ne yake iya shiga sararin samaniyanta, daga F-35 sai B2 bomber, su biyu ne suke iya shiga sararin samaniyanta. Shi yasa kuka ci dai taro, za mu tunkari ta ƙasa, za ku shiga ta ƙasa. To yanda za a mintsike sauraye a jikin fatar ɗan adam, haka za a mintsike ku gaba ɗaya, kuma a kai muku hari har tsananin cikin dokan gidanku. Saboda me? Saboda kun ki Allah, saboda kun ki manzan Allah. Ba ku yi amfani da Alkur'anin da Allah ya ajiye muku ba, ba ku yi amfani da kiran da Allah ya muku ba, ya nuna muku cewa Yahudawa ba mutane ba yan amana ba ne, da ku da su babu zama, ba amana a ciki, kowannen ku a cikin su farautar ku yake, kuma ba abokan amana ba ne. Ku riƙe addinin ku, ku riƙe addinin Musulunci, ku riƙe yan uwanku. A'a, ku ka ce wannan Yahudawan da wannan Nasara din su ne naku. To Jamhuriyar Musulunci dai maganar manzon Allah ne yake aiki akan ta yanzu. Wallahi ba wanda ya sai kai ta ƙasa. Wallahi jikokin Salmanin Farisi, to lokacin da aka yi ne, lokacin ne ya riga zo, kuma ku kun gani ita kaɗai ce gayya a Middle East baki ɗaya, ba gidan da ba za ta je ba, kuma babu gidan da ba za ta aika ba. Kuma mu muna tare da ita. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su abu ta kansu.
Assalamu alaikum. Gabas ta Tsakiya tana ta ci da wuta. Ana ta barna, ana ta kashe-kashe. Dama abin da muka faɗa, kuma dama mun sani, kuma kowa ya sani, duk wanda ya san Gabas ta Tsakiya ya san cewa idan ta ɓarke da yaƙi, to ba ƙaramin barna za a yi ba, ba ƙaramin ta'adi za a yi ba, ƙaramin barnan arziki za a yi ba. Gabas ta Tsakiya cibiya ce ta arzikin duniya, wanda yake ni na yi bidiyo da yawa tun kafin a fara wannan yaƙin. Na yi bidiyo kuma mun yi analysis din idan wannan yaƙi ya ɓarke abun ba zai kyau ba. Na faɗa, na ce za a yi kare jini biri jini, a je a bibi bidiyo na na baya. Na ce za a yi barna, na ce za a yi ruguje-ruguje. Waje ne mai arziki, man arziki, arzikin man fetur, arzikin man gas, arzikin dukiya, arziki babu. Kuma ban tana a ce wannan yaƙi za a yi ne da ƙasashe masu ƙarfi sosai irin Iran, Israel, can kuma ɓangare ga Amurka tana baya. Sannan kuma kar ku manta, ita kuma Iran tana da irin proxy irin su Lebanon. Mun ga Lebanon sun shigo cikin wannan yaƙi, mun ga irin ta'adi da ake, mun ga abin da ke faruwa a ƙasar a Lebanon a yanzu haka, ana kashe mutane, ana zuwa a ruguzo. Ita Israel tana shiga tana kutse da mabambai, su ma Hezbollah suna jiho, suna mata ruwan rocket. Mun ga abubuwa da suke faruwa daga jiya zuwa yau, inda bayan hari a wato a cibiyar gas wanda ƙasar Israel ta kai a nan wato a kudancin Pars, wanda ake cewa South Pars, ta kai hari a wurin inda ta tashi wato cibiyar gas na ƙasar Iran, wanda da ita kuma Iran ta tala alwashi za ta rama. To ita Iran sai ta kai attack ita kuma akan cibiyar wato LNG, wato liquefied natural gas na ƙasar Qatar a nan wato a Ras Laffan. Wato abun babu kyau, ana ta ɓarnan dukiya, ana ta ɓarnan arziki, ana ta kashe rayuka, ana ta ƙone-ƙone, ana ta ruguje-ruguje, wanda ke mun san wannan abin da zai biyo baya kenan, wanda yake ba a san kuma inda abin zai ƙare ba. Abin, this is the worst part.
To, a ita Amurka ta fito ta ce bata san lokacin da, wato Isra'il su tun daɗe sun shirya mana, kamar inda Iran ita ma sun daɗe sun san cewa nan gaba za a zo wannan, za a taho wannan gaba. So a shirye suke, sun shirya ma komi, sun ɗana abubuwa, sun baza kayan yaƙi a wurare daban-daban a ƙasar Iran, sun ɗana na ɗanawa, kuma sun ɗana inda zai tafi in case a stage by stage. In case an zo wannan gaba, ga inda za mu harba. In case an zo wannan gaba, ga inda. Sun gama plan. Israel sun ɗana, su ma suna neman wani opportunity ɗin inda za su kai attack ƙasar Iran, su kai masa hare-hare, kamar da muka ga abin da ke faruwa. Wannan shi ke faruwa, kuma wannan gaskiya ne abin da ake faɗa. Wato kada mu kawo wani son rai ko son kai, mu faɗi iya abin da ke faruwa, wanda ke ita Iran, ita Israel ita ta yi luring ɗin America ta shigo cikin wannan yaƙi. Mun ji abin da Joe Kent ya faɗa, shugaban counter terrorism na ƙasar wato Amurka, Joe Kent, wanda ya yi murabus kwanan nan, a inda ya fito bayan ya gama, bayan ya murabus ɗin, an yi hira da shi da su Tucker Carlson, ya inda su ya ce ya naɗi bayanan sirri akan wato yaƙin wannan Iran ɗin, a inda ya nemi ya ga Donald Trump, aka hana shi gani. Ya ce akwai wasu makarraban Donald Trump wanda suke da alaka da Israeli lobby. Wato Israeli lobby wata ƙungiya ce a ƙasar Amurka, masu kuɗi, masu arziki sosai, wanda suke influencing in political decision a ƙasar Amurka, suna support, suna sponsoring ɗin shugabannin ƙasa ma su abin masu kuɗi sosai, ana ce masu Israeli lobby. To, a cabinet ɗin Donald Trump is divided. Hatta mataimakin shugaban ƙasar JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, baya tare da Donald Trump akan wannan yaƙi. Mun ga ba sa shi a ciki, dan shi ya fito ƙarar ya ce wannan yaƙi bai kamata a yi shi ba. To, ga kuma wannan shugaban counter terrorism, wato shugaban wato yaƙi da ta'addanci a ƙasar Amurka kenan, a inda ya ce ya naɗi bayanan sirri, ya ga cewa Iran bata kasance barazana ma Amurka ba. Don me za a je wannan yaƙi? Iran in any way bata kasance barazana. Sannan wannan enrichment da ake cewa ta yi bayan an gama yaƙin kwana 12, ko zuwa wurin nuclear din ba a yi ba, wanda yake mun ga abubuwa da suke faruwa wanda ke abin babu daɗi, inda ita Israel ta daɗe tana wato luring ɗin Amurka cikin lamari saboda ta so ta amfani da Amurka da sauransu. Za ku ga ta fito ta ce ma Amurka mun naɗi bayanan, saboda ita Amurka ta san Mossad suna cikin Iran dumu-dumu, so in suka faɗi abu za su yarda da shi. To, ita kuma a Israel tana amfani da wannan dama ɗin quite okay, tana cikin wanda ke wannan babu ƙarya ciki, sun shiga cikin wato jami'an tsaron Iran. Mun san da wannan. Akwai da ya tambaye ni wai ya aka yi Israel take kashe shugabannin Iran haka anyhow, su ba su gane ba. To, wannan abu ba yanzu bane. Kamar yadda Iran ta yi shekara 20 da wani abu tana jiran wannan, haka ita ma Israel suka shekara 20 da wani suna jiran haka. Ita Amurka ta shigo ne daga baya, ba ta san irin abubuwa da suke faruwa ba, wanda yake akwai inda Israel, Netanyahu zai fito ya ce ma Trump, "Ka san cewa Iran ta building din missile din da zai iya zuwa America kuwa? Ka san cewa Iran saura minti, saura sati ɗaya ta building nuclear kuwa? Ka san?" So wannan ake assasa Amurka, yake suke ganin a ashe Iran ta building nuclear missile. Shine ai za ku ji Abbas Araghchi, da yake masani ne na diplomasiyar duniya, ya san siyasar duniya, san kun ga abin da nake ga mu. Za ku ji ya fito ya ce ƙarya ne, ba mu da wani missile ɗin da zai kai Amerika, saboda ya san abin da zai biyo baya, ya san abin da zai biyo baya. So yakan ce ƙarya ne, ba mu da wani missile ɗin da zai kai ƙasar Amurka, in ji Abbas Araghchi. Ku je ku bincike, saboda ya sa abin da saboda assasa a tunzura Amurka Iran Israel take yi don ta shigo yaƙin. A ashe Iran tana da missile da zai kai mu, to bari mu je mu far mata. So this is it. Shi abin da Joe Kent yake faɗa kenan, ya ce kwata-kwata ma ba wani threat, babu wani threat. Dan me za a wani yaƙi, a zo a ɓata kuɗi, a yi ruguje, a yi waye da sauransu? To, already wannan yaƙi an fara, an shige shi gadan-gadan, an tafiya ta yi tafiya, ana taɓarna da sauransu. To, mun ga kuma waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasashen Laraba, wanda ke wato zancen gaskiya, su ƙasashen Laraba, zancen gaskiya, ba ta yadda an yi amfani da su ba an kai wa Iran hari. Zancen gaskiya kenan. Wani ta fito shi wato Faisal bin Farhan Al Saud, ministan ƙasan wajen Saudi Arabia, ya fito ya jawabi bayan meeting da aka yi na ƙasashen Larabawa a Riyadh. Ana cikin meeting ɗin ma aka kawo hare-hare.
Wanda shi Faisal bin Farhan Al Saud ya fito ce, to wannan kuma ba su gane ba, ana da amana tsakanin su na wannan kasashe, to me yasa Iran take kawo musu wannan har-hare? Saboda haka su ma suna da right da za su bayar da martani. To yanzu kasashen Larabawa akwai yiwuwar su fara mai da martani, wanda an zo wurin dan na ba da wannan analysis din, na ce idan wuri ya wuri ba za su mai da nan da nan ba, saboda mai da martanin su zai escalate, zai jawo wato yakin ya faɗaɗa ya abin nan. To shine ake suka abin. To amma ci gaba kuma da kai masa attack zai sa su kuma su shigo cikin wannan yaƙi, nan ga Israel, nan ga wannan, nan ga wannan, nan ga wannan. To so shi sun fito sun wannan magana, suka ce to gaskiya abin da zai faru an dai aka ci gaba da kai wani hare-hare. Sannan ita kuma America ta ce ba ita ba da saninta Israel ta kai hari a wannan wato South Pars gas na kasar Iran ba, amma kuma suna kira ga Iran kar ta ƙara kai hari a wurin, kar ta ƙara kai hari a wuraren gas na kasar Qatar. Idan suka kai hari a wuraren gas a ƙasar Qatar, za su kai hari a nan South Pars gaba ɗaya, za su sa wannan bunker buster a wurin, wanda ke abun ba zai kyau ba. Already wato arzikin duniya, already economy duniya yana ya fara durƙushewa. Ƙasashe sun fara adjusting, wasu ƙasashe sun koma ba sa zuwa aiki sai sau biyu a sati, wasu sun koma sai sau ɗaya, wasu kuma sun koma daga waya ake aiki, wasu kuma sun koma sun aje motocinsu, wasu kuma sun koma. Don mun ga abubuwa da suke faruwa, wanda ke wannan abu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Abin da muka rika faɗa kenan. Za ku tunda na yi bidiyo daban-daban, wasu suke makantar ya sa ci a kaza kaza kaza. Babu yaƙi bai da kyau, yaƙi bai da kyau. Yanzu ku duba, yanzu ka zo barnan da ake a Gabas Tsakiya, ana makuwa barna. Isra'il sun saba da irin wannan ta'adi, sun saba da irin wannan. Su an kafa Isra'il ma akan yaƙi ne, su sun saba da yaƙi. Ku duba irin anti missile ɗin da ake musu ma, ana ruguza Isra'il su ma, ana kashe mutanensu, masu ba su damu ba, su yi biyan bukatunsu, su ruguza Iran. Su ga ita kuma Iran, ita ma inda ake kai mata ruguzo, ake kai mata ake kashe mata manyan mutane. Yanzu kwanan nan bayan kashe Ali Larijani, Iran ta tura da cluster bomb. Wannan cluster bomb guda ɗaya ake tura shi sai ya fashe zama kamar ɗari nawa. Ya je ya yi barna a ƙasar Isra'il, ya kashe mutane, ya yi barna, ya rugurguza wurare. Haka ƙasar Iran, haka ƙasar Saudi, haka gaba ɗaya Middle East, Gabas Tsakiya ta tashi wuta take ci. To wannan dole ne manyan mutane na duniya, political actors, su zo su zauna don a kawo ƙarshen wani yaƙi. In ba haka ba, abin ba zai kyau kwata-kwata a duniya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.